An ce ka ce.
Da alamu dai akwai sauran kwantatta game da matatan man fetur ta Fatakwal ɗin da aka ce wai ta loda motoci har 200. Domin ko ɗaya daga cikin shugabannin al'ummar yankin ya ce maganar man da ake cewa an loda tsoho ne, kusan shekarar shi 3 a ajiye. Yana mai cewa mota shida ma aka loda, ba 200 da ake ta zuzuta ba, kawai ana so ne a wanke idon 'yan wannan ƙasa. Sai dai kuma tun aka ji kamfanin kamfato man da ya bugi ƙirjin cewa ya fara farfado da matatun man fetur na Najeriya, na gaya wa duniya cewa ai bai fara sayar da man ba ne, shi yasa bai ba da farashi ba, saboda ka dan tsahirta. To kowace kumbiya kumbiya aka kullo?
Aka shan kashe dai bayan ta taburza kan kudirin nan na garan bawul da buga buga wa dokar haraji da shugaba Tinubu ya aike zauren majalisar dattijai. Majalisar ta aminta da kudirin da ya samu karatu na biyu da majalisar wakilai tare Najeriya. Can ma dai aka wartaki 'yan jaridu aka yi kuskus domin aminta da shi.
A ƙarshe dai Sanata Ali Ndumen majalisar jan tarayyar Najeriya ya fasa kwai akan maganar amincewa da ƙudurin harajin nan da Masar jan tarayyar Najeriya ta yi a wannan rana. Yayin da masaukiran tarayyar Najeriya ta tattake guri sama da sa'o'i 2 ta ba da tana gaya wa duniya cewa abin da ya shige mata duhu, za ta kira gwanaye kawai sai a makon gobe a zauna a daddale a tattauna domin samun matsaya. Sai dai shi shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da ya turo wannan ƙudurin dokar haraji bayyana ya yi a Faransa yana fallasa wa duniya cewa akwai buƙatar kawo Najeriya ɗauki domin ƙulla alaƙar samar da isasshen abinci.
Bayan damke Yahaya Bello na kotu ta ce a dawo mata da shi 10 ga watan Disamba, hukumar hana zarmiya da waƙa cika ta ci EFCC ta ƙara runguma Yahaya Bello. Da ta da Alhamis da Made za ta ƙara maka shi gaba babban tare Najeriya kan zargi wasu naira miliyan 80,000. Amma shi dattijo a PDP Budeja su kan lamir mai magana da yawun shugaba Tinubu Bayo Onanuga yake. Kan su kan lamirin Obasanjo da Bayo Onanuga yayi a 'yan makon nan. Da har ma a ce Bodejo na duniya ce kuma ta ishe shi riga da wando.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na An Ce Ka wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Loli Kare ne za mu gabatar da shirin.
Ali Isa Beguwa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannan mu da sake saduwa cikin wani sabon shirin na An Ce Ka Ce. Shirin Alhamis na 3889, a daidai lokacin da ake ci gaba da kwarmato da kororoton kwashe kafafun 'yan arewacin Najeriya akan maganar farfado da harkar noma. Gwamna Ahmad Aliyu jihar Sokotawa ya bulle na tabbatar da duniya cewa yanzu dai ya yunkura dan ganin an keto da akalla hekta 5,000 da za a ci gaba da noman rani, ta yadda koda damuna ta wuce kawai za a ci gaba da kawo kayan abincin da za a ciyar da Sakkwatawa da jihohi makwabta. Kwamishinan albarkatun ruwa na jihar Sakkwatawa, Alhaji Yusuf Muhammad Maccido, ne ya gaya manema labaru a zantawa a jihar Sokoto cewa tuni gwamna Ahmad Aliyu jihar Sokoto ya keɓe wannan gona kadada 5,000 da za a samar da isasshen ruwan da za a baiwa manoma damar ganin sun noma kayan abincin da za a samar al'umma. Yana mai cewa wannan kuma yunkuri ne na ganin an ƙara farfado da harkar noman rani da damuna a jihar Sokoto baki ɗaya. Game da maganar matsalar ruwan shan da gwamna Ahmad Aliyu ya gada a jihar Sokoto, wanda a cewar kwamishinan lokacin da gwamnan ya zo babu ruwa ko ɗab har a birnin jihar Sokoton kuwa. Kwamishinan albarkatun ruwa na jihar Sokotawa, Alhaji Yusuf Muhammad Maccido, ya tabbatar da duniya cewa tun kafin aje da nisa gwamna Ahmad Ali jihar Sokoto ya riga samar da isasshen ruwan da aka rarraba ko ko ina a jihar Sokotawa. Sannan kuma duk wata yana keɓe kuɗin da ake kula da samar da ruwa a jihar Sokoton, da ya ce ya farfado da aikin ruwan da aka yi watsi da shi shekaru 8 a baya domin samar da isasshen ruwa a jihar Sokoton baki ɗaya. Sai dai shi wani tsohon ɗan masaukilan tare Najeriya daga jihar Osun Bula yana gaya wa duniya cewa da sannu sannu dai masun tare Najeriya sun zama gidan hutu na tsaffin gwamnoni, da zaran gwamna ya gama wa'adi 2.
2 kawai sai ya je shimfiɗe a Masar jan tare Najeriya. Da tsohon ɗan masukilan tare Najeriya Honorable Bade Falade Fallo yana gaya wa duniya cewa wannan kuma ba ƙaramin kasassaɓar kashe majalisa ce ba. Falade ya tabbatar da duniya cewa mafi akasarin gwamnonin da ke gama wa'adin su tafi Masar da jan tare Najeriya ba sa iya tsina na komai a zaman zauren Masar kawai illa kashe wando da kashe kunnuwa da karɓan kuɗaɗe idan wata ya ƙare. Da ya ce ma damar ba a haramta wa tsaffin gwamnoni zuwa Masar jan tare Najeriya ba, to za su cika ta tam. Domin a cewar Falade, ai karuwar tsaffin gwamnoni a Masar jan tare Najeriya ƙara ƙaruwa yake duk zaɓen duniya, kuma da sannu za su tunkuɗe dukkanin sauran masa da ke kawo sauye-sauyen da ake nema a samu koma baya. Shi kuwa tsohon mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo gaya wa matasan tare Najeriya ke cewa yin amfani da kafafen yanar gizo domin shajja matasa a karɓo 'yanci zai iya taimakawa, amma dai idan dai maganar zanga-zangar zungurin gwamnati ce, to ma damar babu jagorori domin jawo hankalin gwamnati don saisaita al'amuran ƙasa, to ba za a samu nasarar da ake nema ba. Farfesa Yemi Osinbajo da ya daɗe bai ce ta tafasa a sauƙi akan maganar mulkin Najeriya ba, ya baje bayani wajen wani taron da aka gayyace shi inda ya tabbatar da duniya cewa lalle kafafen sada zumunta suna taimakawa wajen shajja a matasa, kuma suna kururuwar jawo hankalin matasa a kai da za a yi a kawo sauyi. Amma da ya ce zanga-zangar zungurin gwamnati a kafafen sada zumunta za a tara matasa ne kawai, kuma ma damar babu jagorancin da ake nema wajen kawo sauyin, to ba za a samu abin da ake nema ba. Maganar tsaron kuma ta sa kangi masaukilan tare Najeriya na tabbatar da duniya cewa ita kam ta amince da zaɓin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na Olufemi Oluyede a matsayin sabon hafsan hafsoshin mayaƙan ƙasan tare Najeriya. Da masaukilan tare Najeriya ta ce da ke dai ba ta cikin jerin wa'ana ka baiwa halascin amincewa da naɗe-naɗen da shugaban ƙasa Tinubu ya yi, ta riga ta buga tata da tantance sabon mukaddashin hafsan hafsoshin mayaƙan ƙasan tare Najeriya, kuma ta gamsu da bayanin da ya baje mata, tana ganin kuma ya kamata dai a bashi wannan dama domin tsarkake tsananin tsamun tsaron da ake fama da shi a wannan ƙasa. Wannan ƙoƙarin amincewa da naɗin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kuma na zuwa ne a daidai lokacin da aka ji gwamnatin tarayyar na gaya wa duniya cewa ta narka maɗuɗin kuɗaɗe akalla naira miliyan 8,800 miliyan 800 a matsayin kuɗaɗen da aka hankaɗa don gyaran turakun wutar lantarkin da aka tumɓuke. Da hukumar kula da rarraba wutar lantarki a tarayyar Najeriya ta ce wannan kuma ta yi ƙoƙari ne na ganin nan da nan an dawo wutar lantarkin tarayyar Najeriya da aka tumɓuke mata turaku.
Da Najeriya da ya hango alƙaluma na nunar da cewa gwamnatin shugaba Tinubu ta yi amfani da naira miliyan 8,000 da miliyan 800 wurin gyatta wutar lantarki. Turakunan da suka rinka faɗi a 'yan makonnin baya. Caye ai daman na san a rana za a fito da waɗannan alƙaluma na waɗannan kuɗaɗe. Faɗi bai wuce 10 ba, amma naira miliyan 8,000 da miliyan 800. Kaga ina turaku za su daina faɗi? Yanzu za su faɗi so 20, kuɗi ya kai miliyan 16,000 kenan. To amma ɗan Najeriya ya ce ba Najeriya dai babu yadda ya iya. Dole ya saurari waɗannan alƙaluma ga kunnuwa na yi, ko ya aminta ko bai aminta ba ma dai an riga an zare su. Waɗanga kuɗi sun riga sun faɗa lalita, suna can suna numfashi ƙala kwas. Magana ce dai ta cewa ba Najeriya ya yi mai yiwuwa wani haska fitila da sani ina zai dosa daɗa. Ma daman bai yi hakan ba, da fashi zai ci gaba da kwana ciki, domin dai shugabannin Najeriya sun shirya kuɗaɗensa ya ta yi. Zai sha dabgi amma zai ji a shekaru 4 walla. Wa hankala duwa lura da kuma dabara dai ta rage ga mai shiga rijiya, ji ɗan Najeriya.
To sai dai game da irin kwama da ake zargin ana yi wajen zuƙe kuɗin 'yan ƙasa a majalisun tarayyar Najeriya. Tsohon masukilan tarayyar Najeriya nan da ke fashin baki akan abubuwan da ya gani lokacin da ya majalisar kafin ya aje, ya ce ba zai ƙara koma ba. Malam Abubakar Cika Adamu ne ya ci ko bayanan da ya ce ya kamata a gaya wa duniya cewa ko bayan Masar ma talakawa na da irin nasu, amma da ya kamata idan ba za ka iya ba kawai kar ka shiga majalisa saboda akwai kwama cala.
Wannan dai taɓarɓarewar namu ta kai inda ta kai, kuma baka da wanda zai iya yi maka wani abu. A matasan Najeriya su ne kaɗai zan iya kira gare su su tashi tsaye, kar su yarda da kyauta. Na ga a Yobe, ba zan manta ba, na ga Senator Ahmed Lawal ya an samu ambaliya, ce za a ga yadda za a janye ruwan, kuma ga miliyan 20. Yara suka karɓi maka suka ce ba ma son miliyan 20 ɗinka, mu dai a janye mana ruwa. To duk Allah inda za a tashi a Najeriya a ƙi kwaɗayi ko kai waye ba kafi mai a yi cajin 'yan Najeriya cewa su bar karɓan kuɗi a wajen 'yan siyasa, su bar karɓan taliya wajen ɗan siyasa, su bar karɓan komai, yi mana aikin da ya kamata. Kuma ita gwamnati inda gaske take, ta yi publishing duk abin da za a yi ma ɗan majalisa da waye yi Aikin da kuma yayayi aikin. Ai look, idan Najeriya ana so a gyara ta, kamata ya yi forensic audit department na mutanen da za su iya aikin. Ko receipt ka bayar na kayi tafiya a jirgi ko a ministry ko a majalisa ko a ina ne, a bincika original ne. Duk ritaya da kake gani ana na aiki wani ko a ofis ɗin gwamnati, kusan duk fake receipt ake.
Ana ganin EFCC takan bibi wannan ta kakkama ai.
Ƙarya take, ba ta yahi karhinta, ba ta yi. EFCC guda nawa aka yi? Ai ga na baka kwatance. Me yasa banki ba su bi bankuna sun kama su kan suna ba yan majalisa bashi a kan running cost za a ba su ba? Ai aje a duba a yan majalisa. Kai, jeep ɗin nan da nake gaya maka, in EFCC ta je ta bincika, wasu yan majalisa sun sai da shi, kuma baka gama ba, balantana a ce an sai maka. Ka je ka bincika, na faɗi. In kuma ƙarya ne, a aje yan majalisa da jeep number ɗin da aka ba su da jeep ɗin, aje a yi bincike. Wannan ni na gaya maka.
To amma kana ganin yadda yanzu ake ta magana cewa ita hukumar EFCC ko ICPC waɗanda su aka ba alaki, yanzu wannan sabuwar gwamnati ta saka musu mara su bibi irin waɗannan, kamar inda aka gani gashi nan an tashi minista guda, an cire shugaban hukumar alhazai, abubuwa kamar ana ganin ila an ɗan samu sauyi bayan tafiya.
Gaskiya an samu sauyi na ana tsoron 'yan Najeriya, ba kamar lokacin ba da ba tsoron 'yan Najeriya ba. Yanzu an fara shakkan 'yan Najeriya ne yasa aka yi haka, amma ba wai don wani abu. Shi shugaban kasan me ba yi, me dan shi bai yi, daga ina ake kawo man da ake sha, kamfanin su waye, ita Owandan su ke da shi? Saboda haka wanda bai da gata ne sai a tauna a tsakuwa don aya ta ji tsoro kawai, shine ake yi. In waye ya kawo shugaban EFCC ne? Wai ka je ka tambaya waye ya kawo shi, waye ya kawo sakataren EFCC, dukkan mun san, ka gane.
To akwai mutane da yawa da suke ganin kai ma ka taɓa magana cewa wani lokacin talakawa ma suna da hannu akan irin abubuwan da suke faruwa. Kai ka tafi majalisa ana biyan ka 600,000 kamar yadda kai magana ko wani abu makamancin haka, kuma an zo maka da buƙatuwar za a wa dan wani aiki miliyan 1, za a aurar da wani ana neman 200, kowa da irin buƙatun, sai a zo maka da buƙata kafin wata ya ƙare ta miliyan 5, 6, bayan kuma baka samu. Ta ina za a gyara wannan?
To in mutum da yana da tsoron Allah sai ya bar aiki yadda muka bari. Saboda haka gobe wasu su kawo uban su killa, daga nan za a samu canji. Amma da yake mutanen ba mu da tsoron Allah ne, muna ganin kawai mu yi haƙuri mu karɓi kayan, mu karɓi kuɗin, shine kawai yake faruwa. Mu ma muna cin kuɗin, saboda kaga 600,000 ba ta irke mutum a zahirin gaskiya. Mutum yana zaune Abuja ya biya mai an shi kuɗin makaranta komai, a zahirin gaskiya 600,000 ba ta irke shi. To amma kuma saba ma doka kuma ba yawan ba ne, in za a bari a bari. Majalisar nan shin dole ne sai ka yi shi? Dole ne sai kai? Ai in kana da tsoron Allah, kar ka ma tafi, kar ka je kusa da inda ake.
Tsohon masu gidan tare Najeriya lokacin gwamnatin tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari, Malam Abakar Cika Adamu kenan. Lokacin da yake gaya wa duniya dalilin fasa takara da barin siyasa da ya ce akwai kwama tala a majalisa. Saboda da ake kwanta kwantar kwashe kun da ya ce idan kana tsoron Allah kawai kamata ka haƙura ka bar wannan siyasa baki ɗaya.
To sai dai daga zaman zauren majalisar dattijan Najeriya na Alhamis nan, alkaluma ne ke nuna da cewa zaman zauren majalisar dattijan bayan ɗaukar lokaci ana kai kawo da madai kai ruwa rana, ƙarshen kashe da ƙudurin nan na garan bawul wa dokan haraji a wannan ƙasa da wasu 'yan majalisar suka tsibure cewa ba za su lamunci aminta da shi ba, domin dai 'yan Najeriya ba su muradin wannan ƙudiri. A ƙarshen kashe dai majalisar dattijan Najeriya ta amince da wannan ƙudiri, har ma ta yi mar karatu na biyu. Da yanzu dai za a hankaɗa shi ne kawai wa kwamitin da zai je ya yi zaman jira'ayin da ƙarshen kashi dai ana dawo da shi majalisar dattijan Najeriya za ta gara wa shugaban ƙasa ya rattaba mar hannu. Tun dai mafasa bakin lamarin da ya shafi jagoranci suke ganin cewa an dai kudindine ne niya wa 'yan Najeriya da ma dai danna danna a zauren majalisar dattijan Najeriya, domin da yawan 'yan majalisa fa ba su lamunci wannan kudiri ba. Sai dai zargi da ake na cewa an shaka kuɗaɗe wa 'yan majalisar dattijan Najeriya domin aminta da wannan kudiri. Can ma dai daga majalisar wakilai ta tare Najeriya, majalisar tawar ta 'yan jaridu. Asalin da ake tattauna dokar garan bawul kudirin da cewa majalisar wakilai tare Najeriya lamari ne da ya shafi gida daka, dolen dole a zauna a rufe ƙofa domin tattauna wannan batu, ba za a bari ya fito 'yan Najeriya sakaka ba. To sai dai da karamar hukumar Soba kuwa, masu ruwa da tsaki a jam'iyyar bisan karamar hukumar Soba ne da suka haɗa da tsafin shugabannin karamar hukumar irin su Honorable Kawu Ibrahim Yakasai da Honorable Muhammad Mahmud Ali Makaman Gimba da madai Honorable Abubakar Musa Soba da tsohon ɗan majalisar jiha Honorable Sani Shada da sauran masu ruwa da tsaki suka kai ziyara da ba da shawari ga sabon shugaban karamar kuma Honorable Muhammad Lawal Shehu da aka fi sani da Molash. A sai wannan ziyara ne ma dai jigajigan suka bulla suna cewa.
Abin da yake son jawo hankalinka na farko, ka ƙara haƙuri, saboda ba a cikin shugaban ƙasa, gwamna, ciyaman, ba wanda ya fi ciyaman shan wahala. Saboda shi ciyaman shi ne ke kusa da talakawa, kuma shi ba shi da katanga tsakanin shi da al'umma. To ina so ka ƙara haƙuri, wannan Allah ya ga zaka iya ne ya baka. Na biyu, ina so wajen abu idan an zo an tambaye ka abu, idan ka san wanda ba za ka iya ba, kawai ga mutane gaskiya, shine zaman lafiyanka. Abin da za ka iya ka yi, ka ɗauki alƙawari. In na yi ne take ka yi, in ba na yi ba ne a lokacin ka ɗauki alƙawari. Sai ka duba ga wanda ka san ba za ka iya ba. Ba wani yaudara, ciyaman, ga mutum gaskiya, ya ji haushinka na lokacin, daga baya zai koma ya samu natsuwa tun da ka gaya mishi gaskiya.
Dole ne a ƙara da haƙuri sosai. Mu ɗin nan da ka gan mu gaba ɗayan mu nan, muna shirye da mu ba da kowane irin shawara. Duk lokacin da kake so ka kira mutum ko ku zauna one on one ko a waya, wani abu ya shiga mu duhu, ka kira shi ka tambaye shi, za mu gaya maka gaskiya tsakani da Allah. Honorable Kawu ya yi magana, ya yi magana, maganan gaskiya. Duk wanda ya sani mu muna da falle ɗaya. Duk abin da zai zan gaya maka zan yi, abin da ba zai zan gaya maka ba zan yi ba. Tsari da abin da ka gani ya faru, yadda Allah ya tsara shi haka yake kasancewa. So duk wanda ya zo ce ma zai wani adawa da kai ko yana gaya maka wani abu, wannan yana da Allah ne. Allah shi ke ba da shugabancin nan, ba za ka yi zamanin ka kai na wani ba. Komai yana da lokaci. Saboda haka Allah ya maka jagora.
Akwai magana da aka ce wani duk wanda Allah ya sa aka sa shi shine zai takara, duk za a goyi bayan shi. Haka muke. Saboda haka ƙofa a buɗe take. Duk abin da kaga ya yi maka nauyi, to yana da kyau ka samu ɗayan cikin mu kai masa magana, ko kuma in aka samu wani yanayi wanda ake taruwa irin wannan, to in ka kawo abin da yake damun ka nan, na tabbata za a baka shawara kuma za a ɗauki hanya miƙaƙƙiya, ba za a taɓa yadda ka kauce. In abin da kake yana tafiya daidai ne, za a ce abin da kai kaza kaza kai ci gaba yayi. Amma akwai wani kuskure da aka yi, to kai haƙuri fa, za fa a gaya maka.
Sunana Ibrahim Shehu Soba. Ya tashi ba da shawarwari kamar guda biyu haka. Na farko shine kamar kuma Soba kan matsaloli a harkar ilimi. A gaskiya an ka duba makarantunmu, yaran ma kasa suke zaune a gaskiya yawancinsu. Ya kamata a duba wannan fannin na gyaran makarantu primary school. Sannan kuma wajen enrollment na yara a cikin ƙauyuka, da zaran damuna ta yi, wannan yara sun daina zuwa makaranta, iyayen sai su janye su. Na biyu, wajen ɗauka wajen paramilitary kamar police da army. Dan abu na ƙarshe shine agent na party da ake zaɓe, me yasa ba a biya su ba? Ba da party da ta faɗi ta biya mutanen su, mu da muka ci zaɓe ba biya mutanen mu ba, ba mu da hujja.
So na san waye Molash, mutum ne mai natsuwa, mutum ne mai kirki. In dai ka sa natsuwan yanda kake da shi, mu so lokacin gamman ma muna so mu tsaya a nan ne. Muna so duk inda Najeriya take kaiwa ne mu kai. Ba abin da zai kai mu, jarin dan siyasa mutane ne. Kamar yadda ake cewa kai haƙuri, to kai haƙuri. In dai kai haƙuri, to za a ga amfani shi. To na biyu, kayan nan da yake kanka na mutane ne, ba naka ne. Kayan mutane ana ba su ne a huta. Duk ran da aka ce wannan na mutum ne ko aka aike ka da shi, to ka je ka kai mishi ka huta.
Duk abin da ya samu, bi izinin Allah ta'ala, za mu yi ƙoƙari mu ga cewa kafin mu duba ko ina sai mun waiga gida. Cikin stakeholders mu akwai wanda zai iya yi ko zai yayi, yana da wani wanda zai iya yi, za mu ba shi wannan dama. Kofa na abu da take na neman shawara, kamar yadda aka sani, dan adam ajizi tara ne bai cika goma, kuma especially mu a wannan ma harkan danyu ne, learners ne, duka duka ko kwana 30 ba a yi ba. So dole akwai abin da sai mun kwana biyu sannan za mu goge mu gane yadda ake yi. Wannan kwamiti ba mun yi ta ba ne dan bincike ko na abu, a'a, ita kanta hand over din da aka bani a taya na duba ta, a taya ma duba ta, shin me ya kunsa a ciki. Muna son mu leveraging on past experience na ciyamomin mu da kuma tsofaffin ma'aikata su gaya mana gray areas inda ya kamata mu ci gaba mu yi.
Jawabin bayar da shawarwari da madai an karar da shugaban karamar hukumar Soba Honorable Muhammad Lawal Shehu da aka fi sani da Mulash da tsaffin shugabanni da jagorori da madai masu ruwa da tsaki na karamar hukumar Soba suka kai mai ziyara domin tabbatar mar da ana tare. Sai dai can kuwa game da rigakafin dabbobi domin kariya daga cutar kuhu da shugaban karamar hukumar Soba Honorable Muhammad Lawal Shehu Mulash ya kaddamar, jami'ar rigakafin da suka isa gundumar Mai Gane ne da suka hada da mataimakin daraktan kula da dabbobi na karamar hukumar da wakilin shugaban karamar hukumar kana kansilan Mai Gana Honorable Sama'ila Dukku da kuma arɗan gundumar Mai Gana suka bulla suna cewa.
A yau 27 ga watan 11, yau ga mun zo gidan mai girma Arɗan Mai Gana domin ci gaba da aikin huji CBPP, wanda mai girma shugaban ƙaramar Soba Alhaji Muhammad Lawal Shehu ya samar da wannan magani domin a Fulani a mashanu allura na wannan rigakafi kyauta.
Kamar yadda aka saba, da duk shekara aka yi wannan huji sau ɗaya ne. Ana sa duk sun aka yi wannan huji, to a wani tsawon shekara zai kamar da ciwon huhu bayan Allah ya. Muna fatan makiyaya da sauran duk masu kiwon dabbobi za su ba da haɗin kai domin samun nasarar wannan aiki, a yi shi lafiya, a gama shi lafiya.
Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya yi mai kawo wani lokaci mai albarka muka gabato wannan anguwa na harɗan gunduman Mai Gana. To alhamdulillahi, a matsayina na kansila na wardin Mai Gana kuma wakili ga shugaban ƙaramar hukumar Soba, Muhammad Lawal Shehu Molash, na kawo ziyara na gani da ido yadda gudanar da wannan allura. So alhamdulillahi, mun iso wannan wuri mai albarka, sannan kuma mun zo abubuwan duk da ake buƙatar a samu a gurin nan, cikin ikon Allah an samu nasarar fara wannan kaddamar da rigakafi na dabbobi. So kuma wannan abu dama yana ɗaya daga cikin ƙudurori da nasarori na mai girma shugaban ƙaramar hukumar Soba, wanda a cikin alƙawuransa da ƙudurorinsa duk irin waɗannan abubuwan ba ma na dabbobi ba, duk wasu abubuwa da gwamnati wanda za a dinga gudanar da su domin samun nasara da ci gaba, yana ɗaya daga cikin abin da mai girma shugaban ƙaramar hukumar Soba ya ɗaura niyya kuma ya zo domin aiwatar da shi.
Muna miƙa godiyarmu ga Allah tabaraka wa ta'ala cikin hikimarsa da izzarsa da muka wayi gari wannan karamci da muka samu daga shugaban ƙaramar hukuma don fara mana wannan rigakafi. Rigakafin kuma yake yafi kowane mahimmanci, musamman irin wannan lalura da ake kiranta huhu. Duk inda makiyayi yake Fulatani ya san matsalanta, ya san aibinta. To godiyarmu ta musamman da iri yadda ya fara ta ruga, kuma ba za mu ce ya yi abin nan ba, saboda wai tunda baya shine roƙo bare bari in akwai su sai ku yi haƙuri. Shugaban ƙaramar hukuma ya san darajar kiwo, ya san muhimmancinsa. Da wannan dalili ya fara cewa bari ya fara ta ruga. Muna godiya ta musamman. Allah ya ja zamani, Allah ya taya shi rigawa. Dukkan abin da zai kawo fitina a local government da jihar Kaduna da ma Najeriya baki da, Allah ka mana magani. Da ko da yan majalisunsa, muna godiya ta musamman, kuma Allah saka maka da alkhairi.
Amin.
Ubangiji Allah ya mana gudunmawa, Allah ya sa a gama lafiya. Kuma ina fata makiyaya a karɓi wannan aiki hannu bibbiyu.
Da ta zan masu ruwa da tsakiya fannin lafiya kenan. Mataimakin daraktan kula da dabbobi na karamar hukumar Soba da kuma kansilan Mai Gana, Honorable Sama'ila Dukko, da arɗan gundumar Mai Gana suke tsokaci game da rigakafin dabbobi domin kariya daga cutar kuhu.
Daga dagar dargar dawo da aikin matatan mai ta Fatakwal a Najeriya kuwa, sakataren ƙungiyar al'ummar da ita wannan matata ke cikin su, Mr. Timothy Mbere ne. Ya bule na gaya wa duniya cewa idan dai zai feke alƙalamin gaya wa duniya gaskiya, wannan matata fa ba wai mai ne sabuwar aka tace aka gana lodawa ba, tsohon mai ne da ya ce akalla ya kwashe shekaru 3 a ajiye. Yana mai cewa gaske ne wani ɓangare na matatan man fetur din ya dan motsa, amma mafi girman abin da ya kamata a yi aiki fa bai motsa ko ya girgiza balantana ya tashi ya fara aiki ba. Timothy ya tabbatar da wata kafar talabijin a wata tattaunawa na rana ta Alhamis cewa jami'an gwamnati da kuma kamfanin kamfato mai ne kawai suka buɗe wuta. Ganin ma'aikatar matatan man fetur din sun tabbatar da matatan man fetur ta Fatakwal ta fara aiki, wanda wannan yasa aka gaggauta wai har ana gaya wa duniya wai an loda motoci har guda 200. Da ya ce su al'ummar yankin sun san komai kuma sun san sirrin. Magana ta gaskiya, motoci ne ƙwaya shida kawai aka cika, ba ma 100 ko 200 ba. Yana mai cewa shidan ma ba wai mai ne sabo da aka tace aka loda musu man suka fitar su ba, a'a, mai ne tsoho dankare da ya daɗe wanda aka fitar da shi. Tuni ma dai a wani abu mai kama da gasgata kalaman al'umma da wannan matatan mai ta Fatakwal ke cikin su, an hangi kamfanin kamfato man ya bulla yana gaya wa duniya cewa man da aka ga yana loda fa mai ne da ya siya a kamfanin matatan mai ta Dangote, amma ainihin man da aka fara aiki a Fatakwal ba a riga an fara aiki mai nauyin da za a fara siyarwa ba. Kamfanin kamfato man da ke mai da martani game da dillalan da suka fara magana a gaya musu a nawa za a sai da mai a Fatakwal, ya ce ba a riga an fara sai da man ba saboda aikin tatar bai fara kan jikin ƙarfi ba. Yana mai cewa idan za a gaya wa juna gaskiya sai an ɗa tsahirta, domin ba za a iya gaggawa cewa wai ga matatar za ta faɗa abin da za ta siyar da mai ko kuma za ta fara sayar da man a wacce rana ba. Sai dai shi matashin ɗan siyasan nan kuma mai fafutukar kwato gonakin talakawa a yankin kamar kumar Kubo da sauran sassan jihar Kaduna, Alhaji Yusuf Umar Haskiya Zaburwa, yana mai gaya wa duniya cewa shi ba zai daina fafutukar ganin ya sanar da mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Uba Sani, irin abubuwan da ke faruwa game da gonakin talaka musamman a yankin Kubo ba.
Har kullum ina fata Allah ka cika min Burina. Allah ya fara cika min burina akan abin da nake nema. Na farko shine Uba Sani dai dan siyasa ne. Al'umman jihar Kaduna sun shaida dan siyasa ne. Roƙon da nake mishi, ina nan akan kamfanonin nan, ba fa zan tsaya ba sai mun sami nasara. Saboda yau talaka duk abin da zaka mishi, an baka bashi gurin da zai noma ya ci abinci da yan uwan shi ba, baka taimake shi ba. Kuma mun san Uba Sani mutum ne zakakuri mai hangen nesa. To dan Allah ya taimake mu, mu yan karamar hukumar Kubau. Kamar yadda ya tura ma kwamishinan local gamma Dangote, to muna so shingin kamfanonin da Allah ya tura musu.
Kamar yaya?
Kamar yadda ya ce Dangote aje a nemi wani guri a bashi, to muna roƙon wayannan mutanen ma aje a nemi wani gurin a basu. Roƙo muke, wannan abin da nake ina yi ne don i gyara siyasan shi, ba don wani abu ba ne. Ni dan siyasa ne. Irin maganganun da ake faɗa akan mai girma gwamna ba ma jin daɗi. Wani zo ya ce ya maka magana ka tafi, wani zo ya ce yunwa za ta kashe mutane lokacin APC. Duk wannan ba magana ba ne. Ita dimokuraɗiyya abin da ta zo ita ake dama ake, abin da a dama shi za a sha. Don haka mai girma gwamna, ina roƙo, ni Alhaji Yusuf Umar, ina roƙon da yawun al'umman jihar Kaduna, dan Allah ya taimaka duk wurin da ya san da kamfani da matsala ya gyara. Dan ina so ne abin ya zama mai tasiri a gaban shi. Kalubale ne a gaban shi wakatuwa. Kar kuma ga mun ga 2027 za mu ganta fa kamar yanzu ne a gurin Allah, ba nisa ne da ita ba. To tun kafin lokaci yayi mu gyara. Idan mu gyara sai mu zo mu ji daɗin rayuwar mu. Ba wai ku ba ne kaɗai nake kuwa, duk faɗin jihar Kaduna.
Wasu za su ce wai me yasa kamfanonin nan suke tsole maka ido ne?
Talaka yana biyan 5,000 rabanu, yanzu an koma da shi 20,000 a matsayi, kuma wannan ya ce mishi a'a, a koma da shi 50,000 ma zai biya. Ai ban ga matsalan da zai gagara ba za a ba talaka ba. Me amfanin shi talaka da ba za a ba shi ba? Shi da kai ya ce an kai 50,000 ma zai iya biya. To ka sani cewa akwai ƙalubale a guri. Ba ina yi dan al'ummar karamar hukumar Kubau ba ne kadai, ina yi dan al'umman jihar Kaduna ne. Ai shi Uba Sani yana wakiltar al'umman jihar Kaduna ne. To don haka ina roƙon shi don Allah ya gyara, don mutane su samu kwanciyar hankali, a ba su gonaki. Gashi ya ce zai bunƙasa noma. To zai bunƙasa noma, a ina za a yi noma? A ƙasa? A ina ne za a je? A sama za a shuka? Dole dai a ƙasa ne. To ƙasan nan ba kamfanoni.
Ba ku gamsu da shirin gwamnatin jihar Kaduna kenan na bunƙasa noman ba da ta ce za ta yi?
Mu ko mu gamsu da shi, saboda shi mutumin kirki ne. Kar ka manta duk abun da Uba Sani zai yi, wallahi ya taimaki al'umma ne. Tsohon gwamnati ba ta yi ba, tsohon gwamnati azzaluma ne. Kar ka manta ta sa mutane cikin bala'i, ma'aikata sun yi ga kuncin rayuwa, dan siyasa yi ga kuncin rayuwa.
Wannan kuma zargi kake?
Ba zargi ba ne, ina cikin 'yan siyasan, ban san ma me yake ba, na zama kamar maraya, amma sabuwar gwamnati da zo ta farfado da ni.
Ma'ana yanzu zai miya ta yi ja.
Wallahi miya ta yi ja, don sai dai in taimaki al'umma. Kawo ku dole in faɗa, gwamnatin Malam Uba Sani gwamnati ne mai adalci. Mu ba ma kalubalantanta, muna gyara ta ne saboda ya ɗibi wakilai da ranmu yake so, irin su Eji, irin su Murtala Dabo, irin kwamishinan muhalli Abubakar Buba Lere, irin su Musa Sali ciyamomin da ya ɗiba da shauran kwamishinonin local government. A abin da suka yi mana, Allah ya saka musu da alheri. Don haka mu muna ma mai girma gwamna shawara ne da irin da wasu mutane tsofaffin 'yan siyasa suke rarike ta ƙasa. Mu ne fa ƙananan 'yan siyasa muke so muke ciki wannan gurin. An rarike, an rarike kamar za a yi, sai mu mai da ƙasan, saboda wakilan da ya tura mun yarda da su.
Me suke ne suna rarrike gwamnan nan?
Alhamdulillah, yau gwamna yana can yana aiki, ana cewa me yake yi? Baya komai, baya siyasa. Shikenan, yau ikwana a nan, gobe ya tashi a nan. A matsayin na dan siyasa, kamar babanka ne ya tafi rani, a cewa an ga babanka gidan karuwai, an ga babanka gidan yan caca, hankalinka zai kwanta? Ba zai kwanta ba, an dai kai dan nagari ne. To mai girma gwamna ya haifi yaya nagari, mu ne ƴaƴan nagarin. Irin kalubalantar da ake ma mai girma gwamna, wallahi tallahi mu ba za ka faɗa gaban mu. An ka faɗa, ni da gurin da zan kai ka, zan kai ka police in aje min kai, don na son kare mutunci mai girma.
Matasin ɗan siyasan nan da ke fafutukar kwato gonakin talakawa a al'ummar jihar Kaduna, Alhaji Yusuf Umar Haske kenan. Lokacin da ya zaburo na mai gaya wa duniya cewa shi dai zai ci gaba da kira ne ga gwamna Dr. Uba Sanin jihar Kaduna domin tabbatar da ya tallafa wa talakawa wajen karɓo gonakin da aka karɓe aka danka wa kamfanoni a yankin karamar hukumar Kubau. Da ya ce wannan kuma zai taimaka wa talakawa don ci gaba da tabbatar da suna tare da gwamnatin gwamna Uba Sani.
To sai dai a gefe guda ita can hukumar hana zarmiya da waƙa cika ta ce EFCC da dai alƙalma kenan da cewa bayan tattagan Yahaya Bello zuwa gaban kuliya da kashe-kashe dai kotu ta tura shi mana har 10 ga watan Disamba. A ƙarshen kashe da watan da kenan da cewa EFCC bata bace wa da ta ƙara rungumar shi zuwa gaban kuliyar. Tana ƙalubale ta cewa akwai wasu kuɗi naira miliyan 80,000 da take bin shi, kuma sai ya yi mata bayanin su. A cewan EFCC dai waɗannan zarge-zarge ne daban na wasu sanarin sakin kuɗaɗen naira miliyan 80,000 ɗin nan da take buƙatar Yahaya Bello ya yi bayani da tsan da kai da ya da waɗannan kuɗaɗe da Ali Bello da ma da.
Dauda Suleiman sai Abdulsalam da ta zarge-zarge ne guda 19 a wannan karo, kuma tana buƙatan ya daddatse bayanai. Da tunuma da rahotanni kenan da cewa za a fara zaman kotu idan Jalla ya kai malamis ɗin nan. Shi kuwa jigo a jam'iyyar PDP kana dattijo Bude da bai ji daɗi yadda Bayo Onanuga ya mayar da martani wa tsohon shugaban ƙasa Obasanjo da ya soki lamirin suka lamirin fada shugaban ƙasa da Obasanjo ya yi. A jawabin shi ne bai na tabbatar da cewa ya dai kamata Bayo Onanugan ya tabbatar cewa ya fayi abin da zai dawo mar, domin dai babu yadda za a aikacin mutunci da zarafi na dattijo ka kuma yi tunanin cewa za ka tafi sagaga, domin dai a cewa Bode George, Bayo Onanuga ya kamata ya gane cewa tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo fa ya haife shi. A daka bai kamata ba irin kalamai na sukan lamiri da madai rashin ta'ida da ya Obasanjon. To amma dai lokaci zai nuna, kuma ana nan abin da aka jefa zai dawo. Ta dai shi kuwa a gefe guda limami na jawo hankalin jagorori su fitakin talakawa, Honorable Ubala Salman Tona. Bulo yana ƙara jan hankalin jagorori ya kakukin talakawan da ya ce ya dai kamata su tuna akwai gobe.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina miƙa godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai da ya kawo mana lokaci mai albarka, alhamdulillah. Ina so in sanar da mutane wannan tax reform ɗin nan bala'i ne, yafi subsidy zama bala'i a ƙasa. So yanzu gashi yau Thursday Senate sun yi passing din shi into second reading reform. Even though Senator Ali Ndume da Abdul Ningi sun yi tashi sun yi iya nasu effort din. So amma principal officers sun fi ƙarfin su akan abin da yake principal officers, they are very powerful. Abin nan sai dai Allah shi kyauta idan har ya tabbata, kuma zai wuya bai tabbata ba, tunda Deputy Senate President Barau Jibril ya ce sai ya tabbata, tunda president ya ce dole a yi, to kuma su sun yi ƙoƙari sai ya yiwu. To kaga wannan ya zama controversial bill. Allah shi kyauta, kada Allah ya ba da ikon tabbatar da wannan bill din. To kaga wa'annan mutanen ya nuna ba sa representing talakawa, al'umman da suka kai su zauren majalisa, suna representing kawunan su ne da abin da za su samu. So Allah ya shirye su, kuma Allah ya zaɓa mana abin da ya fi zama alheri gaba. Wannan kenan. Ina so in tuna ma gwamnati, musamman gwamnatin jihar Kaduna, wai na aikace aikace na gada, banda su hanya kuma da muke magana na ƙauyukan Zaria da sauransu. Yanzu kuma akwai hanya da ta tashi daga Kwanan Shaɗo zuwa Maganda zuwa Kwaba, ga hanyar Ɗaurayi na ɗaya da Ɗaurayi na biyu da sauransu. Amma kukan nuna kun manta da ƙauyakun nan, sai kun zo shiga zaɓe sannan duk za ku tuna, kun nuna ku ne masoyansu. So bi isnin zalimi na badala. Wannan kenan. Ina so in ƙara ma al'umman Zaria albishir da jihar Kaduna da masarautar Zazzau gaba ɗaya. Sauran kwana 47 a yanke shari'ar masarautar Zazzau. Duk wanda yake da ƙuri'a ya je ya wanka na zama sarki, da yaddan Ubangiji Allah zai ba shi nasara, da yaddan Ubangiji Allah muke roƙo. In kuma wannan laifi ne constitutionally, to shi ma a faɗa mana sai mu daina faɗa. A faɗa mana in abin da muka faɗa laifi ne. Sannan kuma mutane, talaka da ba a so ya rayu a ƙasar nan cikin aminci ake kawo wannan. In an ɗauke wannan, daman mun ce muku masifa da azaban da suke so su sa mutane a ciki, wannan nafila ne, ba a zo komai ba. Ana ganin kaman wasa ne ko siyasa. So ba maganan wasa ko siyasa, because duk abin da zaka faɗa a siyasance ne ko ba a siyasance ba, ka sani sai kai repeating same wajen Allah subhanahu wata'ala gobe kiyama. So shi yasa duk abin da zaka faɗa, ka faɗa ka tabbatar da baka yi ma wani ƙazafi dan kai achieving aim ɗinka ba, kai ka samu abin da kake so, kar ka faɗa wannan. Ina faɗa tsakani da Allah ne. Kuma da yaddan Ubangiji talaka sai ya rayu a ƙasar nan, sai ya ji daɗin rayuwar shi, ko ana so ko ba a so, rayuwa ce da yaddan Ubangiji. Allah maji roƙon bawa ne, zalunci baya tabbata. Talaka da yaddan Ubangiji wata rana sai ya samu abin da yake so a rayuwar shi, 'ya'yan shi sai sun yi makaranta, sai ya ci abinci, sai ya samu rayuwa mai kyau da shi da 'ya'yan shi da jikokin shi. Talaka kaɗai ake matsa ma a ƙasar nan. Wannan maganan kowa ya sani, ba ina yi dan ni ba ne. Jam'iyyun adawa kuma sun ji kunya, kullum ba sa fitowa su yi magana sai abin da ya dame su. Waɗanda suka shirya za su ci kuɗin ƙananan hukumomi, gwamnonin da za a kawo su ci kuɗin ƙananan hukumomi, wallahi Allah na kallon su. Abacha ran da ya mutu bai ko ciwon kai, lokaci ɗaya ya mutu. Umaru Musa Yar'adua ya ciwo ya zo ya mutu a Bila. Janar Murtala aka zo abin da ya faru ya faru, aka harbe shi. Obasanjo aka zo aka yanke mishi hukuncin kisa, ba a kai ga yanke.
Yanke hukuncin kisan ba, ya fito ya ƙara zama shugaban ƙasa. Duk ya kamata mu rinka tunawa da wannan. Babban jarabawan da muka tsama kanmu a ciki daga 2015 to date shine Buhari da Tinubu ne manyan jarabawoyin Najeriya, su ne manyan jarabawan da muka fada. To Allah ya fitar da mu, ba don mu ba, ba don halin mu ba. Ina ma al'ummar masarautar Zaria murna, nan da kwana 47 da idan Ubangiji za mu ji alheri. Ina taya jaje kuma da mai girma Sunusi Lamido Sunusi, ina taya shi jaje da cire shi mukamin Khalifan Tijjaniya da aka yi. Allah ya kyauta, Allah ya sa shi ne mafi zama alheri. Assalamu alaikum.
Jagora kanan limamin ji hankalin jagorori kan fitakin talaka Honorable Ubala Salman Duna kenan. Ke su kuwa su kwado bayanai na tabbatarwa da jagorori cewa haƙƙi ne na talakawa akan su da ya kamata su sauke shi.
Daga babban birnin tare Abuja kuwa, bayan sanarwar duniya cewa kudurin dokar harajin nan da Tinubu ya tunkuɗa wa majalisa ya riga ya shanye karatu na biyu a Masar da Tijan tare Najeriya ne, sai ga Sanata Ali Induman da ya dugudugu a zaman zauren masa a wannan rana. Ya bulle yana bayanin cewa ba wai baya goyon bayan kudurin ne a rankata kafatanin shi ba, amma dai akwai manya-manyan dalilai guda biyun da yasa yake ganin ya kamata a yi watsi da wannan kuduri na Tinubu da aka tura majalisar. Yana mai cewa na ɗaya dai akwai abubuwan da aka kunshe a ɓangaren maganar harajin kayan alatun da yake ganin kwanta-kwanta ce ta kwashe kafar da bai kamata ma a kalle ta ba tukuna. Sannan abu na biyu, a cewar Sanata Ali Ndume, wannan lokaci ba shine lokacin da ya kamata a zo ana maganar dokar haraji ba. Yana mai cewa Najeriya fa ba za su taɓa fahimtar wannan magana ta dokar haraji a dai lokacin da ake ta kwarmato da koroto a Najeriya ba, shi yasa yake ganin ya kamata a jingine wannan kudirin doka har sai an tattauna an tattake guri tukuna. Tun ma da ita masu kilan tare Najeriya ta kwashe sa'o'i 2 ana tattake guri tsakanin 'yan Masar a taro na sirri game da wannan kudirin dokar haraji, ta bayyana tana gaya duniya cewa har yanzu dai ba a samu matsaya ba. Tana mai cewa idan Allah ya kama ranar Talata ta makon gobe, za a gayyaci ƙwararru kawai su zo su yi fashin baki dan feɗe biri har wutsiya. Albashi 'yan Masar sa fahimci wannan kuduri, kuma za su samu dama a ƙarshen wannan mako ko na ɗan masa ya koma gida ya tuntuɓi talakawa game da wannan kudirin doka. Daga baya idan ya so a amince ko a yi watsi da dokar harajin da ke fama da cece kuce a wannan ƙasa. Sai dai wannan cece kucen dokar haraji kuma na zuwa ne a daidai lokacin da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya tura wannan kuduri ke gaya wa shugaban ƙasan Faransa Emmanuel Macron cewa Nigeria tana matuƙar buƙatar ƙulla alaƙa da Faransa domin ƙoƙarin ƙwaƙulo abincin da 'yan ƙasa za su ci ta hanyar magance yunwa a Nigeria, da maganar samar da hasken wutar lantarki da kayan more rayuwa da sauran hanyoyin kasuwancin. Da Tinubu ya tabbatar da shugaban ƙasan Faransa a wannan rana ta Alhamis cewa Nigeria fa tana da zakakuran matasa gogaggun da da zaran an zo da masana'antu za su karɓi dukkanin sauye-sauyen zamani, kuma za a tafi a ci riba a harkar kasuwancin. Da Tinubu ya tabbatar da shugaban ƙasar Faransa, Najeriya dai ƙasa ce da idan ka zo kai kasuwanci to za ka yi madalla. To sai dai da yake mu dama mun daɗe muna madalla da saƙon da kuke saukewa, barobar abokin aiki Abdullahi Sama'ila na Riga domin ya karanto saƙon da ka aike mana na wannan rana.
Sako na farko ya ce daga Maharazu Baban Gida Jiba Ɗanja. An ce ka ce ku faɗa wa talakawa zaɓe na gaba sai su zaɓi cancanta ba ledar taliya ba. Daga Rabi matar Alhaji Isiya na Madabba ta ce mu talakawa mu bi kayan gona a hankali. Mai wannan sako ko ya ce mu a arewacin Najeriya mun zama marayu saboda ba shugabanci na gari. Sakon Abdurrashid Hayin Sango Tudun Iya. Salaman ce ka ce ku faɗa wa alƙalanmu na Najeriya su riƙa yin adalci dai a shari'a. Sako daga Fagacin Maigana. Yayin da mai wannan sako ya ce an ce ka ce ku faɗa wa 'yan Najeriya APC dai ba jam'iyya ba ce, don haka ai gashi nan jiki magayi, yanzu kowa yana ji a jikinsa. Sakon Sale mai shinkafa unguwar Rimi Giwa. Haka shi ma mai wannan sako ya ce a faɗa wa jam'iyyar APC a shekarar 2027 ta ci taliyar ƙarshe, ba za a taɓa zaɓar ta ba, PDP dai za a dawo da ita. Sakon Ibrahim akwai mai Fambeguwa. Raba mai gwaba ɗan jako ya ce don Allah masu kuɗi da shugabanninmu a riƙa sayan likafani da tukwane ana kaiwa makabartu saboda marasa ƙarfi. To kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 09075588057. Da fatan za a tsarkake bakin alƙalami kana a turo saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na Riga, sai dai kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matse marafin iko su cika na shine kwanaki da ake keɓe za su yi akan marafin iko, kuma waɗannan kwanaki Fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana. Domin kuwa daga Alhamis nan ma saura kwanaki 911 ne ga dukkanin masu muzuran matse barafin iko siyo sallama daga kan kujen da suke ganin sun dafe dindindin. Na ma ba za su auna arziki ba gidan yan ku dawo gida ba tsigo su da kan marafin iko ba. Mutuwa ba ta yi wuju wujun wuju su da kan marafin da suke ganin sun dafe ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali Sanfan Bego ɗauke da aikakkiyar rubutaccen wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A huwanku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawan tarewayin hauro biya. Shugaba Azurwa Jabo Landuna baya na RBZ ya kuto da gudumarin ta tsemar haraju. Ta shi kai ai kare ba ta tsema hauro biyawa. Su karo hauro ya tuttuɗa wa dangirai a yarbawa remar ikwawa. ‘Yan mowara kurum dan ɗan ayi musu wan zaɓi son kandubin bibiya da dadishir ukwawa. Azurwa jana miziki a yi. ‘Yan shakule tarewai suna taɓalɓal gandi da gota roro da tsumen ta bawa rimar tuɗe baki ayi ba haurora ba ta bisa yi mar dare wai hauro biyan da kwari ma ake zaɓi son kan dubun bibiya da daɗi shirin ba kwai ba a dituɗo haurora su zuba ƙurƙa'u su gasha da malbala da suka ganya a zaɓi son kan dubun bibiya da daɗi shirin ukwawa wurin asurwa jabolanta da baya da barbare ba ta ragai ga mai tsume cikin rijimaiya wasalam huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacce wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasir Yakubu Birnin Yar ke shugaban tashar, ta kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a tama domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na
An ce ka ce.
Shiri ne na.